جميل.
Baban da jin wannan magana sai ga ƙarya kawai. Kala sai ya ce bal, ya ce a'a, maganan kirkeci ta zo ta kama ɗana ta kashe shi, ga rigansa da jini a ciki, wannan magana bata taso ba. Domin kirkeci bare zo ya kashe mutum, in zai kashe shi sai ya sabule masa riga ya ajiye gefe, in ya kashe shi kuma ya ɗauki jininsa ya zo ya shafa a jiki ba. Bal sawwalat lakum anfusukum amra, zuciyanku ya shirya muku ku yi wani abu wanda kun aikata abin da kuke so dai kawai. Fa sabrun jamil, abin da ya kamata in yi haƙuri kawai shi fi dacewa da zan yi haƙuri, kuma haƙuri mai kyau, na san ɗana bai mutu ba da dai wata magana. Na'am.
والله المستعان على ما تصفون.
Kun ga bawan Allah san da ya ga fitina kullum sai ya dawo ga Allah, ba rikicewa yake yi ba. Mai addini haka yake. To shikenan Allah ya ce sai shine ya ce wallahu almusta'anu, Allah shi ya kamata a nemi taimakon sa alama ta sifun, cikin waɗannan la abubuwan da kuke sifantawa. Na san ɗana bai mutu ba, ni dan na neman taimakon Allah, in ɗana da rai Allah ya kawo shi kawai. Na'am.
وجاءت سيارة.
To shikenan kun ga Yusuf yana can cikin rijiya ko? Yanzu mun ga muku cewa ai wato yan kasuwa nan ne zango wajen rijiya, kowa ya taso kuma za a tafi kasuwanci, akan zo a yi zango a nan. To da aka yi zango, kowace jama'a ko jama'a da suka taru kuma wato cikin jama'an nan akwai mai zuwa ya ɗibo musu ruwa. To shikenan yan kasuwan nan sai suka tura mai ɗibo musu ruwa domin ya tafi rijiyar ne ya je ya ɗibo musu ruwa da gugansa. Da zuwa sai ya jefa gugansa cikin rijiyar nan. Da ya jefa gugansa domin ya ɗibo ruwa, sai ya ji wato kamar ya ɗibo ruwa amma kuma yana jin abin da nauyi, yana jawa yana jawa yana jawa, sai ya ga mutum. To shine yake ci Allah yake cewa waja'at sayyaratun, sai wato ainihin yan kasuwa suka zo, sai suka tura mai ɗibo musu ruwa.
فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه.
Sai suka tura mai ɗiba musu ruwa, wato je ya kawo musu ruwa su sha. Shi da ya je fa da laidalwa sai su ci gugansu wato yayi kasa domin ya ɗiba musu ruwa. Na'am.
قال يا بشرى هذا غلام.
Garin ɗiban ruwa sai ya tsinci yaro cikin rijiya. Da jawo yaron cikin rijiya sai ga yaro kyakkyawa. Kun san Allah da ya halicci kyau sai ya kasa kyau kashi biyu, kashi ɗaya sai ya bawa Annabi Yusuf shi kaɗai kawai, kashi ɗaya aka watsa wa sauran mutanen duniya gaba ɗaya. Sai ga gashi nan kyakkyawan mutum, bai taɓa ganin mutum ba irin wannan, ga hasken annabta tare da shi, sannan gashi nan in yi murmushi wato ba haƙorinsa ƙyalli yake yi, daga cikin wushiryansa sai ƙyalli ya riƙa haske kawai. Da ganin yaron kala ya bushira, ya ce ya farin ciki na, haza gulamu, na tsinci yaro. Da faɗan wannan magana sai waɗancan mutane kuma maimakon su ga ya fito da ruwa sai su ga ya fito da yaro. Sai jama'a suka fashe gaba ɗaya, sai aka zo aka cika aka yi dafifi a bakin rijiyar nan. To su jama'an nan kowa ya fito daga garin su da shugaban su na tafiya da sauransu. Saboda haka shi shugaba wanda ya turo wannan ya zo ya ɗibi ruwa ɗin nan sai ya wata magana, me ya ce?
وأسروه بضاعة.
Sai suka ɓoye al'amarinsa bai ba, sai suka ce wannan yaro namu ne, wato an ba mu shi mu je mu sai da shi ne a Masar, wani mai kuɗi ne a garin mu ya saye shi, to duk garin mu ƙasar mu an rasa mai sayen shi, don haka ya ba mu shi mu je mu sai da shi a Masar. Na'am.
والله عليم بما يعملون.
Allah masani ne game da abin da suke aikatawa.
وشروه بثمن بخس دراهم معدودة.
Washe rawa sai suka sayar da shi da samanin baksin da wasu ƴan kuɗi kaɗan da wayan wadu da wato ƴan dirhami wato gidan yau ka dirhami 20 ma aka sayar da shi. Na'am. Wa kanu
وكانوا فيه من الزاهدين.
sai suka zan suna daga cikin wato masu gudu game da ainihin wato al'amarin Yusuf, wato su kansu abin ya dame su. A'a, wannan yaro kada fa mai shi ya zo ya gan mu ya ƙwace shi, ya kamata mu sai da shi ko da nawa ne, dan ko da nawa muka sai da shi ai ba mu yi asara ba, tunda mun same shi ba da wahala ba. Saboda haka suka sai da shi dirhami 20. Na'am.
وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواي.
Akwai wanda ya saye shi wato wani ne a Masar, wa huwa Qatfirul Aziz, shine wato Qatfirul Aziz alladhi kana ala khaza'in Misr, wato shine prime minister na Masar, sai ya saye shi. Wato shi wannan da ya saye shi wa shine wa qala alladhi ishtarahu min Misr, wato wanda ya saye shi daga Masar din, sai kala sai ya ce li imratihi ga matansa, ana kiran matan Zalika, ba su taba haihuwa ba tare da shi domin ba bai iya kwanciya da mata, matan kuma tana zaman haƙuri tare da shi. Saboda haka da ganin wannan yaro kyakkyawa sai ya saye shi. Da ya saye shi sai ya kai shi gida. Da ya kai shi gida sai ya gaya wa matansa, ya ce to wannan yaro na kawo shi, na sayo shi, na kawo shi, ki girmama wannan yaro da kyau, kar ki zauna biya ta masa da hankali, ki riƙe shi kamar yadda ya kamata mu riƙe da muka haifa tare da ke, domin kin ga mun Allah ya raya shi a hannun mu za mu ji daɗi mu yi alfahari mu ce ɗan mu ne. Saboda haka kar ki gunguna wannan yaro, ki riƙe shi da kyau. Shine ya ce akrimi masawahu, ki girma ainihin wato matsayin wannan yaro a wajen mu. Na'am.
عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا.
Sai muna fatan an yamfana wannan yaro ya tashi ya mana amfani, aw na tafi da waladan, ko kuma riƙe shi ma ya zama dan mu.
وكذلك مكنا ليوسف في الأرض.
Kama najjana, kamar da muka tseratar da Yusuf min al daga kisa, za a kashe shi, Yahuda ya ce kada a kashe shi, kuma Allah bai da a kashe shi ba. Wajibi da muka kuma tseratar da shi daga rijiya, wani ya zo ɗiban ruwa kuma sai ya tsinto shi ya fidda shi.
Ko wa aqafna alaihi qalbul aziz, kuma muka tamsasar da zuciyar wannan prime minister gare shi, ya so shi, ya ɗauke shi, ya kai shi cikin gidan mulki. Yau ga Yusuf a gidan mulki, mutumin da aka yi niyan kashe shi, Allah bai yarda a kashe shi ba, aka jefa shi a rijiya, Allah ya fidda shi, aka mai da shi bawa, aka sai da shi, Allah ya kawo shi gidan mulki, yau ga shi nan a gidan mulki. To kamar yadda muka fara masa wannan abu tun farko, kazalika haka nan makkanna da Yusuf fil ardi, wato muka tabbatar Yusuf mulki a ƙasar Masar, sai ya tashi zama shugaba a ƙasar Masar. Na'am.
ولنعلمه من تأويل الأحاديث.
Kuma dan mu sanar da shi fassarar mafarkayya ne, inji Allah.
والله غالب على أمره.
Ubangiji mai rinjaye ne bisa al'amarinsa, irin abin da Allah yake so yi, duk hasadanka, duk sharrinka, duk tsiyanka, duk makircinka, sai Allah ya yi abin da yake so.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Amma yawan yawan mutane ba su sani ba, saboda haka sun ga Allah zai wani ikonsa, sai a ƙoƙari abin aje a hana, bai sai ƙoƙarin hana wannan bai da hanyar halaka suke ba gare su. Na'am.
ولما بلغ أشده.
Mun ga muku cewa ya shekara 13 ne wannan, wato aka abin nan shekara ta 13 wannan abin ya faru ya same shi. To yanzu an ɗauko shi an kawo shi gidan mulki har ya samu shekara 33. Shine Allah ya ce wala ma balaga shiddahu, lokacin da ya kai ga ƙarfin sa, wa huwa 30 sana, shine shekara 30, aw talata ko kuma shekara 33, aw talata ko shekara 33 ko.
آتيناه حكما وعلما.
Ataina hukuman, sai muka bashi ainihin wato hukunci ko hikmatun, wato hikima, wa nubuwatin, da kuma annabta, babu risala lokacin, wa ilmi, muka bashi ilmi, fiqhan fi din, muka bashi fahimtar addini, qabla an yub'atha rasulan, kamun aiko shi zan manzo.
وكذلك نجزي المحسنين.
Haka nan muke sakantawa duk mutumin da yake addinin sa domin Allah, aka cutar da shi ya haƙuri, Allah ya haka za mu saka masa, inji Allah.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه.
To kun ga ya fita daga wancan fitina, kuma zai fada wata fitina kuma. Ko yanzu faifai kun ga faifai iri iri a gaban mu. Na farko hira da tsakaninsa da babansa. Faifai na biyu wato miji na yan uwansa. Faifai na uku tasowansa zuwa wajen uba. Ko faifai na huɗu wato so ɗauko shi daga rijiya, fito da shi daga rijiya. Ko eh, da jefa shi a rijiya, fitansa daga rijiya kuma zuwa gidan wannan Aziz. To yanzu ga wani sabon faifai kuma mai ban tsoro ma, shine wato tsakaninsa da wannan matan wannan mutum kuma. Kuma ya zauna shekara 33, ya samu shekara 33 cin yanzu a cikin gida. Wato kun gana da shekara 13 ga shekara 33, ya samu shekara nawa kenan gida? Shekara 20. Matan nan kuma kwana suke da Yusuf ɗaki guda, amma ga wajen kwanciyar ta can, shi kuma ga wajen kwanciyar sa. Rana ɗaya ba taɓa tunanin ya kamata wannan yaro ya zo ya kwana da ni ba, ba taɓa wannan tunani ba. Saboda haka nan sai ta ga wato matsuwan ta yi matsuwa. Ita wannan matan warawa da tullati huwa fi baitiha, wannan mata mai suna Zalisa, sai allati huwa fi baitiha, wacce yake cikin ɗakinta, warawadatu, sai ta nemi zo kwana da ita kuma. Yaya ta yi?
في بيتها عن نفسه.
Na'am.
وغلقت الأبواب.
To ranar suna kwance, Yusuf ya ji ya kwanta, ita kuma ta zo ta kwanta. Saboda haka wani abin da ya faru shikenan, sai ta tashi. Da tashinta sai ta kama ta tashi Yusuf, ya tashi ya zauna. Da ya tashi ya zauna shikenan, sai ta tashi sai ta kama kulle ƙofa. Domin akwai kofofi, akwai ƙofa na cikin gida musamman, a tafi a ƙofa na shigowa cikin gida musamman, ta je ta kulle wannan. Akwai ƙofa kuma na ainihin wato falo, ta je ta kulle wannan. Akwai ƙofa na sitting room, ta je ta kulle wannan. Akwai ƙofa na ɗaki, ta kulle. Shine wa ghallaqatil abwab, ta kukkulle kofofi. Kun ga mace yadda take tafiya wajen kulle kofan, kalli yadda take tafiya wajen kulle ƙofan. Ha? Bayan ta kulle kofan kuma sai ta dawo ta zauna. Me tace masa?
وقالت هيت لك.
Sai ta ce to ka tashi yanzu ka zo ka yi abin da kake so. Magana ya rage naka, taso kuma ka zo yanzu, ka zo ka kwana da ni. Sai hankalin sai ya tashi, sai ya ji tsoro. Me ya ce?
قال معاذ الله.
Sai ya ce a'udhu billah, a'udhu billah, in na yi haka na ci amana. Yanzu mutumin nan ya fito ya so ni, ya kawo ni ajin cikin gidansa, ya maida ni kamar ɗansa, in ci abincin gidansa, in sha ruwan gidansa, in rayu a gidansa, ya tsare mutunci na, ya kiyaye lafiya na, a ce in zo in kwana da matansa, in yi zina da matansa. A'udhu billahi, na ci amana, ba zan gama lafiya ba. To me ya faru?
إنه ربي أحسن مثواي.
Innahu rabbi, ya ce ai shi Ubangiji na wanda ya halicce ni, a hasana maswaya, ya kyautata makomana. Da fa wato kama ne aka yi za a kashe ni, Allah Ubangiji na nawa ya hana, ya tsare ni. Aka ɗauke ni aka jefa ni cikin rijiya, Ubangiji na nawa ya fidda ni. Aka fidda ni, aka sai da ni ina bawa, Ubangiji na ya maida ni wato na zama da. Yau gani a gidan sarauta, gani a gidan mulki. Kuma abin da yake so in yi nan, Ubangiji na Allah ya hana ni. A hasana maswaya, ya kyautata makomana. In ne haka na saba wa Allah, ba zan gama lafiya ba. Na'am.
إنه لا يفلح الظالمون.
Sai ya ce mata inda yadda al'amari yake, innahu la yuflihu zalimun, yadda al'amari yake azzalimai mazinata ba za su ci nasara ba. Kun ga wannan mata sanda ya shigo cikin gidan ba musulma bace, Amma saboda ganin ɗabi'arsa yana mata wa'azi har ta musulunta. Ta musulunta a hannunsa, amma kuma ga abin da take so ya yi da ita. To haka nan wato wannan ga sunan cikin ɗaki ga irin abin da ke gudana tsakanin su. Me ya faru?
ولقد همت به.
Allah ya ce wato wala kad haqiqa hammad bihi, wato ta himmatu ga Yusuf, har ma ta dake shi akan lalle wato ta ya zo yi abin.
وهم بها.
Shi kuma ya himmatu wato ga dukanta domin ya ƙwace kansa.
لولا أن رأى برهان ربه.
Ba don ya ga hujjojin ubangijinsa a zuciyarsa na cewa Allah shi hana zina, Allah baya son masu zina, wato ba zai ba su nasara ba, ba zai taimake su ba, Allah zai kunyata su, Allah zai kaza da kaza, ba don ya ga wannan ba da ya tafi ya kwanta da ita.
كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء.
Allah ya ce kazalika haka nan linasrifa anhu su'a, don mu karkatar da mugun aiki gare shi, wal fasha inda kuma alfasha. Na'am.
إنه من عبادنا المخلصين.
Sai Annabi Yusuf ina daga cikin bayan masu tsarkake addini, masu yin addini su don Allah. Kaga inda kai ne fa, eh, ga ta nan kyakkyawa fa, mai tuya da ruwa bari ya samu mai.
وسبق الباب.
Eh, ta ai bari da ka taba ko, eh, ta ran tuba. Ai Allah gafurur rahim. Eh, ta Allah gafurur rahim. Eh, wato kun ga yadda nake rusa mutuncin mutane. Idan kana da mata, kana da matan aure, ka zama kai mazinaci ne, ka yi zina da waɗannan mata, ka yi zina da waɗannan mata, to na farko kana cin amanar matanka ne, domin kana rusa musu mutunci wajen mutane. Matan da kake zina da sunan so ga matanka, wato kallon banza suke musu. Don me? Domin sun san sirrin ka tuntuni. Sannan kuma ita wannan matan da ta san sirrin ka ɗin nan, tana ganin ka dan iska ne, baka da mutunci a wajenta. Sannan kuma ƴaƴanka ko da sun zama manyan mutane, in an ce wannan ai dan wane ne, ya ce wato ta riga ta gama da uban kenan. Kaga ka ci mutuncin kanka, ka wulaƙanta addininka, ka wulaƙanta ƴaƴanka, ka ci mutuncin matanka. Sannan kuma idan matan aure ta zama mazinaciya ce, wato sharrinta yana da yawa ita ma. Na farko wato ta ci mutuncin ƴaƴanta, ko da ta aihu wa ƴaƴanta sun zama manyan mutane, wanda ya zo da ita nan da ya ga ɗan, na ce wannan ai ɗan wance ne, kaga ta cuci ɗan. Ta ci mutuncin mijinta, mijinta bai da girma a wajen waɗancan mutanen. Don me? Domin sun riga sun yi zina da ita. Sannan ita kanta duk matan da matan aure, wato ko kuma ba matan aure ba, wani ya riga ya zina da ita, wanda ya zina da ita nan yana ganin ta fa yar iska ce. A kullum ya ganta kawai ya ga yar iska, ya ga mara mutunci, ya ga karya, ya ga sakare kawai. Kaga ta ci mutuncin kanta, ta ci mutuncin addinin Allah, ta ci mutuncin ƴaƴanta, ta wulaƙanta mijinta. Sannan kuma zina ina rusa kwarjinin mutum. Dole mutum ya kai da kwarjini da farin jini, in zina yake yi, wato kwarjinin Allah zai rusa shi. Allah shi kiyaye mu. Sai kuma me?
وسبق الباب.
Lokacin da suke ƙoƙarin kokowa a cikin ɗakin nan, sai ya tafi ƙoƙari ya ƙwace. Da ya ƙwace sai ya tafi da gudu maza, sai ya je buɗe ƙofa. Yana ƙoƙarin bubballe kofofin nan domin ya fita, ita kuma tana bin sa. Kaga wasta bakal ba sai suna rige rige wajen wato wajen buɗe wajen, wato ina ƙoƙarin buɗe ƙofa, ita kuma tana ƙoƙarin kama shi akan dole sai ya zo yayi. Na'am.
وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب.
Sai ta kama masa riga, bai damu da rigan bai, ƙoƙari yake balle ƙofa da ya buɗe ƙofa ya fita. Shikenan wa qaddar kamisu min duburi, sai rigarsa ta yage ta baya, kiya sai rigan ta yage. Suna fita kofan gida, wa alfa ya sayyida haladul bab, sai ta tadda mijinta gashi na kofan gida kuma zaune.
وألف يا سيدها لدى الباب.
Na'am.
قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا
Da zuwa sai ta talgata daga mijinta kofan gida. An fito da gudu kuma ana zuwa kofan gida, a daga ganin miji sai aka yi turus kuma. Sai kuma ana numfashi, kun san da haki ko? Ana. Da zuwa kamun wani magana sai ta riga yin magana a lokacin. Kala sai ta ce, ma jazaa'u, menene sakamakon man arada bi ahlika su'a, wanda ne ya je ya zina da matanka, ya je ya kwana da matanka, me sakamakon sa? Ranka ya daɗe, illa an yujjana.
إلا أن يسجن أو عذاب أليم.
Sai ta ce illa an yujjana, ba abin da ya kamata a yi wannan mutumin illa an yujjana, face a kama shi kurkuku, a kashe kurkuku, aw azabun alim, ko aka masa a masa, ko aka kama shi a masa azaba mai radadi. Wannan shi ya kamata a yi, bi an yi gurba ta masa bulala, ay badarat, wato ta yi gaugawa, bi tanzihi nafsaha, wato ta tsarkake kanta, wa sarfil qatl an Yusuf, kuma ba ta so a kashe Yusuf. Kun ga matan tana da basira. Tace me sakamakon mutumin da yake so ya kwana da matanka? Ni ban ga abin da ya kamata a yi masa ba, wato abin da ya kamata a masa shine a kashe kurkuku, ko kuma a kama shi a masa wani horo mai tsanani. Ba don ta kawo ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa ba, da kashe shi za a yi. Wato tana so ta karkatar da kisa ga barinsa. Bi zikri ihdal uqubatayn, saboda ta amince ɗaya daga cikin waɗannan uquba guda biyu, a sijina shine kurkuku, aw darbi ko kuma duka. Wa qaddamat sijnu, ta gabatar da kurkuku, khawfan min an yusaba bi adan, domin kar a cutar da shi. Wa hadha yadullu, wannan ina nuna cewa ala far'i zakaiha, cewa wannan mata tana da kaifin hankali. Ma kanat fihi min dasha, duk da tsimo da ta yi akan lalle lalle ya zo ya zo da ita ba samu ba, wato tana da hankali. Na'am.
قال هي راودتني عن نفسي.
To bayan ta gama magana ta tsaf, sai aka ce to kai ko kana da magana? Kala sai ya buɗe baki kuma zai yi magana, domin aka maka sharri aka ce kai magana, abin da ka sani kuma sai ka faɗi.
Kala sai ya ce hiya rawadatni an nafsi, ita ta nemi in zo in kwana da ita, ni kuma nake. Shikenan sai ya shiru. Na'am.
وشهد شاهد من أهلها.
To lokacin da suka zo suka tada mijin a ƙofar gida ɗin nan, a sai akwai wani, wato akwai wani dan uwanta, wato kanin babanta ya zo wajen mijin, ina son su gaisa kuma ya shiga don ya je ya ganta, wani dattijo ne. To saboda haka da zuwa sai suka tada wannan mijin ƙofar gida kuma ga wannan. To wace da shahidu min aliha, sai wani mai shaida shi wannan mutumin, wato sai shaida min aliha daga cikin danginta ne ma, me ya ce?
إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين.
Sai ya ce to ni naji, ya ce to mun ji duk irin maganganunki, kai kuma mun ji magananka, amma mu da muke zaune a nan akwai wani abin da muka ji, muna jin kamar wani gagagaga daga cikin gida, wani abu na faruwa. Sannan kamun ku zauna bakin ƙofa mun ji kiyat kamar yagiyan wani abu ko wani zani haka. Saboda haka abin da ya kamata a yi shaida na al'ada za mu yi. In kana kamisu ko da mai kubulin, yanzu a duba rigar Yusuf a gani, idan rigar ta yage ta gaba fa sadaka, mun san gaskiya take, kai ka ne muka kwanta da ita, ta ki tana ture ka, ƙarshe ta yaga maka riga kenan. Wa huwa min al-kadibin, shi Yusuf kai wato shi na daga cikin makaryata, wato ita ta yi gaskiya, kai ƙarya kake kenan. Shikenan a duba riga ta gaba, sai a ga rigan ta gaba wato bai yage ba, rigan ta gaba lafiya lau. Sai kuma me?
وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين.
Sai ce to a duba, in kuma an duba ta gaba bai yage, wato a duba baya. Wa in kana qamisu qudda min duburin, idan rigansa ta yage wato ta baya, fakar da bat, wato cewa da ta yi kai ka zo kada muka zo ka kwana da ita amma ta ki, ƙarya take yi. Wa huwa min as-sadiqin, shi Yusufa ina daga cikin masu gaskiya. A duba riga ta gaba, riga ba ta yage ba ta gaba. A duba ta baya, riga gashi ta yage. To me ya faru?
فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن.
Falan ma ra'ayi kamisu, lokacin da mijinta ya ga ainihin rigar Yusuf kudda, wato an yage rigan min duburin ta baya, kala sai ya ce innahu min kaidikun, wannan magana da kika faɗi cewa shi ne mai kwanta da ke amma kika ki, wannan ina daga cikin sharri irin naku na mata. Wannan makirci ne irin naku na mata. Ya makircin su yake?
إن كيدكن عظيم.
Sai yake ku mata makircin ku abu ne mai girma. In kuka shirya mutum makirci, in ba Allah ne da kanshi ya fi da shi ba, wallahi ya tafi kenan. Sai kuma me?
يوسف أعرض عن هذا.
Sai ya dawo wajen Yusuf kuma yana masa magana, ya ce ya Yusuf a rabu an hada, ya Yusuf wannan magana ka bar shi, kar ka ga kowa, ka manta da wannan magana, kai haƙuri. Na'am.
واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين.
Sai ya ce ke kuma wastaghfiru li dhanbiki, ki tafi ki nemi Allah gafaran zunubinki, innaki kunti minal khati'in, domin ke kin zan daga cikin masu kuskure, kin yi laifi to saboda kin kaga masa abin da bai yi ba. Sai kuma me?
وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه.
To kun san al'amari babba irin wannan ya faru kuma a gida na mulki, wato kun san ba zai tsaya a kurin ba, dole zai watsu. Aiki irin wannan ya je ya faru a babban gida wanda kunnen kowa da idon kowa yana nan a gidan, kun san wato maganan ba zai tsaya a nan ba kurin. Al'amari fi baitul, wato al'amari cikin gidan mulki, wa fi ala baitiha mithlu hadha la yakunu la yumkin an yakhfi, bai wa a ce wannan abin ya koyi an nasu ga mutane. Wa sirri, to shi sirri kuma fa idza jawaza isnaini, in sirri ya wuce mutane biyu, fa laysa bi sirrin, bai zama sirri ba. In za ka yi sirri, kar ka gaya wannan mutum wannan magana ka ce to sirri ne fa, ka je ka gaya wannan ka ce sirri ne, ka je ka gaya wannan ka ce sirri ne, eh to kaga wannan bai zama sirri ba. Eh, sirri in ya wuce mutane biyu bai zama sirri ba, in ya kai mutum uku to bai zama sirri ba, in bai zama sirri zama mutum ɗaya ko mutane biyu, amma har in ya wuce biyu to bai zama sirri ba. To kun ga sanda wannan abu ya faru, kun ga ga mijinta, ga ita kanta Zaliha, ga Yusufu, ga kuma dan uwan nata, su nawa kenan? Zai yi wannan magana ya koyu, sai magana ya watsa kuma cikin gari, har matan gari suka ji. Kun ga an ga muku cewa matan babban mutum ne fa, prime minister ne. Kun san kuma kawayenta, wato su ma kansu ta yi kawa da matan talaka, sai matan manyan mutane, matan kwamishinoni da ministoci su ne kawayenta. An ce sun kai wajen 40 masu waɗannan matan. Sai suna sai wa qala niswatun fil Madinati, wasu mata cikin birnin Masar ga abin da suke cewa imra'atul azizu, matan prime minister, turawidu fataha an nafsi, ta nemi bawanta nan wanda aka kawo mata yaron nan waye je kwana da ita, shi bawan yaki. Mun ji wannan magana. Sai suka ce me?
قد شغفها حبا.
Suka ce kai, ai soyayyanta ne ma kawai ya rufe zuciyarta gaba ɗaya, har ta dimo ta zama abin da take. In ba ka ba yaron ki, a ce kuma ki je ki nemi yaron ki kwana da ke, banda dai dimo cewa irin wannan. Na'am.
إنا لنراها في ضلال مبين.
Suka ce a inna lanaraha, ai muna ganin tafiya dalalin mubin, cikin bata ne bayanai. Wato wannan magana kuma suna cikin gari kenan. Eh, ana wannan magana, wannan ta gaya wannan, wannan ta ya kin ji abin da ya faru? Ce ban ji ba. Ah, Irin wannan al'amari yaya? Kun san matan aka samu tsaye gumi aka zo yaya? Ko da fitsari ya kama wata, in ba ya kama sosai ba za ta yi ta yi ba, sai ta ji wannan. Ko kashi ya kama ta, sai ta tsaya ta ji wannan tsaye gumi, domin tsaye gumi da daɗi. To ci gaba.
فلما سمعت بمكرهن.
Lokacin da ta ji irin waɗannan makirci da matan da suke kukkulla mata a gari, abin ya zo kunnanta, domin lokacin da ake maganan ka, wato kai ba za ka sani ba. Ranar da ka ji, to an fita magana ma, an gama da kai, ko an shiga wani ne. Lokacin kawai za ka ji an riga an wuce wannan faifan ma, an shiga wani, to sai ka ji kuma da ka ji kai tsammanin lokacin aka fara, an riga an yi ko ya wuce. To lokacin da ta ji wannan makirci nasu, me ta yi?
أرسلت إليهن.
Sai ta aika musu da invitation card, ta ba su invitation card, ta ce ina da party, wato ku zo gidana, akwai wani farin ciki, abin farin ciki da ya same ni, a zo a taya ni murna. Na'am.
وأعتدت لهن متكئا.
Sai ta tanada musu ainihin wato irin abin da ake dogara akai wajen fere shi, ta'aman min alfawaki, wani abinci wato na marmari, yuqta, wanda ake yanka shi bisikirin, da ainihin wato wuka, li'ittiqai, wato li'ittiqai inda domin a dogara akai, wato wani abinci na abin nan. Kun san an gayyaci mutane manyan mata na kuma shinoni da ministoci, za a tanada musu ko lemu ko wani abinci mai wanda yake wato wanda yake bukatan a yanka haka nan mai daraja saboda girmama bako. Sai ta gyara gidan, ta yi wa gidan kawa, ta yi wa gidan ado, ta gyara sitirin da komi, ta shirya kujeru. Da ta kawo wani lemu, abin nan, kamar za mu ce lemu, sai kowa ta kawo ainihin wuka na fere lemun ta ajiye masa a cikin a plate, ga lemu ga wuka, ga lemu ga wuka, kowa tana zaune akan kujera kuma da tebur ɗinta. Me ya faru?
وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن.
Sai ta ɗauki wuka ta bai kowace ɗaya daga cikin su, ga lemu a plate, ga kuma ta ɗauki wuka ta danka kowa daga cikin su. Suna cikin fere lemu, suna cikin fere lemu, a sai Yusuf, wato a sitting room ne, ga ɗakin Yusuf, ga ɗaki can, ta sa Yusuf yayi wanka, ba sani ba, ta sa yayi wanka, yayi ado, gashi nan kyakkyawan mutum. An Allah da ya halicci kyau, ya kasa kyau kashi biyu, ya bai mutanen duniya kashi guda, kashi guda ya tara wa Yusuf shi kadai. Ga hasken annabta, ga kwarjini, sannan kuma in yi murmushi wato kyalli kawai, wani irin walƙiya ke fita daga haƙorinsa. Ban taɓa ganin mutum irin wannan ba a duniya tun da suke. Suna cikin fere lemun nan, wakala sai ta ce wa Yusuf, ta shiga ɗaki ta ce wa Yusuf, ta yi masa ado kuma sai ta ce masa ukhrij alaihin, fita ga matan nan, in ka je wajen su ka tsaya kawai. Shi ko yana tsoron ya samu, saboda haka sai ya fita. Me ya faru?
فلما رأينه أكبرنه.
Lokacin da suka gan shi suna cikin fere lemun nan, da suka gan shi ya fito, ya buɗe ƙofa ɗin nan ya fito, aka bar na sai suka girmama shi.
وقطعن أيديهن.
Suka ruɗe, suka kama yanke hannuwansu ma saboda yankan lemu, ba su sani ba. Na'am.
وقل حاش لله ما هذا بشرا.
Wa qulna, sai suka ce hasha lillahi, subhanallahi, ma hadha bashara, wannan ba mutum ba ne, wannan mutum ne haka? Kai, wannan ba mutum ba ne, mutum ne irin wannan, ba mu taɓa ganin mutum irin wannan ba. Ga hannunsu nan duk jini, sun ban mutum zai yanke lemu, suna yanke hannunsu ne, jini ya ba sani ba. Me suka ce?
إن هذا إلا ملك كريم.
Suka ce in hada illa malakun karim, wannan ai mala'ika ne, ko a cikin mala'iku ma wannan ba talaka ba ne, karim, wannan ina da rank babba ne wannan. Wannan ba mutum ba ne wannan, haka mutum yake, ba mu taɓa ganin mutum irin wannan ba. Ita wannan kuma Zaliha, wato uwar ɗakin sa nan tana tsaye, tana nan a wajen, tana kallon su kawai. Ga hannun hannayensu na duk jini, rana ɗaya kurin fa suka gan shi, duk suka ruɗe, suka yanke hannayensu. Ita ko shekara nawa suke kwance da shi? Kaga wannan mata tana da haƙuri. Na'am.
قالت فذلكن الذي لمتنني فيه.
To kun ga mace a cikin yan uwanta ba ta kunyan faɗin damuwanta, sai in ta ga namiji tukun take kunya, amma in su ya su ne, in mata suna hira su ya su, in kana wajen sai ka toshe kunnenka. Saboda haka in kaga sun haɗu sun ɗan fara, sai ka kawar da jiki. In ka ji sun soma shirye, ka musu wa'azi. To shi kenan, kala sai ta ce imratul aziz lamma ra'at, lokacin ta ga ma halla bihin, abin da ya faru da su, wa qad tabarra'at min malamihin, ta san kuma to ta kuɓuta daga zargin su, wa safarat min al-haya'i bayna aqraniha, sai ta fidda kunya ta kurum, ba ta wani kunya tsakanin yan uwanta mata. Sai ta ce fa zalikunna alladhi lumtunna fi, wannan shine wanda kuka zarge ni akan sa, shekara wajen 33 muke tare, shekara wajen 20 muke tare da shi, muke kwana da shi a daki guda, ban taba neman ya zo yayi wani abu da ni ba sai rana ɗaya tak kawai. Allah bai yarda ba ku ji ku kama shi, kuka kama zargi na a cikin gari, gashi ku yau rana ɗaya kawai daga nesa duk kun yanke hannun kuma ga jini na fita a hannun ku. Da ni da ku ya wani matsuwa kenan. Na'am.
ولقد راودته عن نفسه فاستعصم.
Sai ta ce bari in ga muku gaskiya, wala kada wallahi haqiqa rawatu an nafsi, ni ne ne zai kwana da ni, fasta sama, amma sai ya ki. Kun ga magana irin ta mata ko? Sai ya ce imtana, wato sai ya ki. Wasinu sin dinan zaidatun zaida ce, asluhu ita sama zida li yudulla ala sautil mar'a, wato an kara sin ɗin nan don nuna cewa wato ai mace ce take magana, alhadina mai bakin ciki, alal ita saboda wani haƙi kwana da ita, wa harakatu badaniha inda hikaya, domin take motsa cikin lokacin da take magana ma. Wala kadara wato haqiqa na nemi wato zai kwana da ni, fasta sama, amma sai ya ki.
Ba magana ce irin da mata. To ci gaba.
ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكون من الصاغرين.
Haddadat mar'a, ita wannan matan sai ta tsaya kuma tana masa barazana, ta ce to wala in lam yaf'al ma amuruhu, inji ita wannan uwar ɗakin sa, ta ce idan bai zo ya aikata abin da nake so ya yi dinan da ni ba, la yuzjanana, wallahi sai ya tafi kurkuku, wala yakuna min sagirin, sai ya zan daga cikin kaskantattun mutane, sai ya zo ya yi sannan ya zauna lafiya, ban bari ba har yanzu ni ma. Wato kaga ita wannan mata abin da ta take wannan magana, wato abin nan sai ce wato kaman ta ɗauka cewa ki da ya zo ya kwana da ita ɗin nan girman kai ne yayi. Tana gani kaman wato ita bata isa, wato ita tana ganin kaman shi ya ɗauka ita kyanta da tsarinta bata isa ya zo ya kwana da ita ba. Tana ganin wato ya fi ƙarfin ya kwana da ita ne. Tana ganin wato girman kai yake. Saboda haka in kana tare da mutane kace zaka bi abin da Allah ya ce ne, ka ki bin son zuciyarsu, za ka kaman kai ne girman kai ne. Na'am.
قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه.
To yanzu ya kamata mu koma mu kalli matan can masu yanke hannayensu. Kun ga wato wasu kutu, kun ji sun yi magana, suna take magana nan, wasu kutu hinna shi da suka yi ya dole ala istimrar hinna bidasha, ya ma cewa har yanzu suna cikin dimuwa. Wala yu'rafu madha wala ya'rifna madha yakun, ba sa abin da su ce ba hatta in sallal majlis, hatta ruwai watsa. Kun ga da suka watsa ko kowa kuma tana tafiya gida jiki ya yi sake. Kun ga yadda suke watsewa. To ci gaba. Kala sai Annabi Yusuf ya ce da ya ji ta ce sai ya tafi kurkuku in bai zo ya yi zina ba. Kala sai ya ce rabbi ya, sai ya koma gefe kuma da ya ci ma sai ya tafi abinsa, ya koma cikin daki kuma ya zauna, ina roƙon Allah, ina gaya wa Allah damuwansa. Kala ya ce rabbi ya Ubangiji as-sijnu, in tafi in yi kurkukun nan da tace in ban yi zina da ita ba sai na yi kurkuku, to in je in yi kurkukun ahabbu ilayya, shi yafi mani mimma ya da'una ni ilayya, akan irin abin da waɗannan mata ke so in je in yi, da in je in yi zina nan da su, Ubangiji gara na je kurkukun ma. Ka ji bawan Allah ko da kai ne fa haba ai ta ala mutu ba haba Allah gafurur rahimu, gafurur rahimu ba. Ci gaba.
وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين.
A ya ce Ubangiji wa illa tasrif ai anni kai huna, in baka kare ni daga makircin waɗannan mutane ba, waɗannan mutane fa sun taso mu, kowace ta ce sai ni, kowace ta ce sai ni, to ya Allah ka kare ni daga sharrin waɗannan mutane. Wa illa ko wa illa tasrif anni kai huna, in baka kare ni daga sharrin waɗannan mutane ba, asbu ilaihinna, ni mutum ne wato zuciya baya da kashi, zan karkata zuwa gare su, wa akun mina jahilin, har in ne abin da suke so zan daga cikin jahilai waɗanda ba san abin da suke ba ga addini. Na'am.
فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن.
Fastajaba lahu rabbuhu, sai Allah ya amsa masa addu'ansa, du'ahu kenan addu'ansa, fasarafa anhu kaidahun, sai Allah ya kare shi daga ainihin makircin su. Na'am.
إنه هو السميع العليم.
Allah shine mai ji, al'alimun kuma masani.
ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين.
Na'am. To kun ga waɗannan matan manyan mutane kenan ko, ministoci da kwamishinoni duk suka ruɗe ko, ballantana matan talaka. Kun ga wato kowa ina kishin matansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin da baya kishin matansa ba zai shiga aljanna ba. Kana da matanka baka kishinta, kowa ya zo ya yi magana da ita, kowa ya ganta, ta fita inda take so, ta je kasuwa, ta je ina ne, ya nuna baka da kishi, to ba za ka shiga aljanna ba. Saboda haka kowa yana kishin matansa. Walamma wasala al'amru ila hadha al-hadd, lokacin da al'amari ya kai wannan matsayi, wa qad da'a Yusuf rabbahu, alhali Annabi Yusuf ya roki ubangijin shi wato an yafizahu, ya kare shi min hadhihi alfitna, daga wannan fitina al'azima babba. Istajaba Allahu lahu, sai Allah ya amsa masa, bi ja'al rijali, wato sai sanya wato yan majalisar koli ta Masar, yan majalisar gwamnatin Masar, sai aka ɗauki magana sai aka kai wajen su, ga fa abin da ya dame mu, su ma abin ya dame su. Saboda haka aka ɗauki magana aka kai majalisar koli. Saboda haka yan majalisu su yi muhawara akan me ya kamata a yi da Annabi Yusuf. Wannan ya ce abin da ya kamata a yi masa kaza, wannan ya ce a yi masa kaza, wannan ya ce a yi masa kaza. To sai sun mabada lahum, sai al'amari ya bayyana gare su, zahara lahum, ya bayyana gare su, min ba'di ma ra'aw al-ayati, bayan sun ga alamomi da hujjoji cewa Annabi Yusuf ba mazinaci ba ne, kuma shi ke gudun mazinan, da ya so da yayi da su, amma ya ki baya so. Sai suka ce to la yusjana, a dai daure shi a kashi kurkuku, amma ba da wani haƙƙi ba, a kai shi kurkuku saboda matan na hankalin su ya dawo jikin su, magana kuma ya kwanta cikin gari, a manta da shi, shikenan sai a sake shi kuma sai ya tafiyansa. La yusjanannahu hatta ina daure shi zuwa wani lokaci. Na'am.
ودخل معه السجن فتيان.
Saboda haka yanzu an ɗauke shi an kashe kurkuku, amma ai masa bayani, Cewa wannan abin ba da haƙƙinka ba, ba kaza ba, ba kaza ba, mun yi ne saboda ba mu same ka da laifi ba, amma muna so mu don hankalin mata ya kwanta, magana kuma ya kare, shikenan sai mu fidda kai kuma. Wa dakhala ma'ahu sijna fatayan, sai aka ɗauke shi sai ina? Sai gidan kurkuku. Ka gani, zina sai ce ba zai yi zina ba, akan wannan ya zama sanadiyar zuwansa gidan kurkuku. Kamar wani malami Sayyid Qutb bin Ibrahim wanda ya tafsirin fi zilalil Qur'an a Masar yake, tafsiri mai juz'i 30, ya ce a dawo shari'a musulunci, aka ce a yanka shi, aka kwantar da shi aka yanka shi, da shi da waɗansu malamai wanda suke taimakon sa wajen wa'azi 13 aka yanka su. Inda aka yanka su ana kiran wajen mazabihul ikhwan. Littattafan da ya rubuta da tafsiran aka kokkona su gaba ɗaya. Alkalin da ya masa shari'an ya taso daga kotu ina zuwa, ya zo ya ɗauki matansa da 'ya'yansa za su je weekend, suka yi karo da itace suka ƙone gaba ɗaya suka mutu. Sarki shugaban ƙasan bai gama lafiya ba, Jamal Abdul Nasir. Kuma abubuwan da ya karanta na addini a ƙasan yana da yana tasiri. Tafsirin su zalil Qur'an fa kamar yanzu ma bai kudu ke da rai. To haka nan musulunci ke gama da makiya, su yi kiyayya da musulunci, su yi kiyayya da musulmi. Har yanzu makiya addinin musulunci suna nan suna makirci, wace hanya ya kamata mu bi don mu karya musulmi, don mu hana su sallah, don mu hana su wa'azi, don mu hana su karatu, kada su yi basira. Har kullum suna makirci, sai dai Allah ba zai ba su nasara ba ne insha Allah. Saboda haka aka ɗauki Yusufa aka kashi gidan kurkuku. To lokacin da ya shiga cikin gidan kurkukun nan fa, lokacin da ya shiga cikin gidan kurkukun nan sai aka yi sa'a aka dace. Lokacin kuma akwai wasu samari guda biyu, su ma an kawo su za su shiga tare da Annabi Yusuf. Sai da na samari kuma ya kawo su, wato ɗaya daga cikin su yana dafa abinci ne ya bai wa shugaban ƙasa na Masar, head of state, shugaban ƙasa na Masar. Ɗaya kuma wato ina shirya masa abin sha, yana shirya masa abin sha. To su mutanen Masar wasu daga ciki sai suka haɗa kai da masu shirya masa abinci da abin sha ɗin, suka ce muna so mu ba ku rashawa, mu ba ku bribe, mu ba ku guba ku sa a cikin abincinsa da abin shansa, in ya sha ya mutu. Shi wannan mai shirya masa abinci ɗin nan sai ya yarda ya karɓi kuɗin. Shi kuma wancan mai bashi ruwan sha ɗin nan da kayayyakin shaye-shaye da sauransu, har ya yarda, amma daga baya sai ya nadama, sai yake sai ya ce in na cuci wani, in haka na sha amanan wannan mutum, Allah ba zai bari in gama lafiya ba. Saboda haka sai yake. To saboda haka an shirya abinci yanzu, an shirya kayayyakin sha, an kawo masa. Shi wannan wanda ya nadama bai karɓa, wanda ya kawo masa abin sha ɗin nan, sai ya ce masa ranka ya daɗe, kada ka ci abincin nan wannan. Me ya faru? Ce akwai samu ciki, in ka ci za ka mutu. Shi kuma wancan sai ce to ni ma kar ka sha ruwan nan. Da ya ce ni ma kar ka sha wannan kayan sha da ya kawo maka, kar ka sha. Saboda mai kuma ya ce in ka sha akwai samu ciki za ka mutu. To ya zai? Sai ce to kai ɗauki ka sha, kai wannan kai ka shirya sha, ce to ɗauki ka sha. Ya ɗauka sai ya sha, ba abin da ya same shi. Sai ce to kai ɗauki ta wannan kuma ka ci, ɗauki abincin nan ka ci. Sai ce a'a, ya ce ai na ƙoshi ne. Sai ya kira wata dabba cikin gidan, sai ya bata, sai ta ci, tana ci take sai ta mutu. Sai ce to a kama su a kai su gidan kurkuku gaba ɗaya. An kawo su za su shiga, ga Yusuf zai shiga. Shine Allah ke cewa wa dakhala ma'ahu sijna fatayan, sai ya shiga cikin gidan kurkuku tare da waɗansu samari guda biyu. Me?
قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا.
Da lokacin da suka shiga cikin gidan kurkukun nan tare, suna ganin rayuwa irin na Annabi Yusuf a cikin gidan kurkuku, suna ganin wato the way he behave, yadda yake wato ɗabi'unsa da movement ɗinsa, suna ganin wato akwai nutsuwa, akwai addini, mai gaskiya ne. Ka san kana tare da mutum, wato yanayin sa ma kurin zai gwada maka cewa abin da yake yi gaskiya ne. Suna tare sun sa masa ido, suna ganin nutsuwansa da addininsa, har ma fassara mafarki yake cikin gidan kurkuku. Sai wani ya zo ce na mafarki kaza, sai ce kaza ne, sai kuma abin ya faru haka ne. To saboda haka shikenan sai suka zo wajen sa suka ce mu je mu jarraba shi. Da zuwa qala ahaduhuma, sai ɗaya daga cikin su ya ce, wato mai baiwa sarki abin sha din, wa huwa saqi wa ismuhu Sarham, sunansa Sarham. Sai ya ce inni araniya a asiru kamra. Wato wannan abin fa bayan sun shekara 5 ne cikin gidan kurkuku sai suka wannan mafarki. Wato shi ɗaya sai mafarki sai ga kaman kun san abin da ke damun mutum kullum tunaninsa a kansa, zai tafi mafarki da abin wata rana ko kawai aka maka wake ka ci, da ka ci ka koshi kuma baka samu ruwa ka sha ba, sai ka je ka kwanta. In ba ya sa sai ka mulki ga ruwa na gudu, ko kuma ka maka ruwa kana sha. Abin da ke ranka kullum yake damun ka, wato ba mamaki kai mafarki a kansa. Sai ya mafarki ya ga kamar ya koma kan aikinsa, yana bawa sarki, ana bawa shugaban kasa kayayyakin sha yana sha. Wannan kuma sai ya farki sai shi ma kamar ya koma kan aikinsa.
To saboda haka suka taso a sha ba haka yi ba shi mafarkin da yayi duk za mu ci a gaba. Qala ahaduhuma, ɗaya daga cikin su sai ya ce inni arani asiru kamra, ni na gani wato na koma ina aiki na ina tatse wa shugaban kasa giya yana sha kamar yadda nake aiki na ada. Na ga an fide daga cikin kurkuku, na koma kan aiki na ina bawa shugaban kasa giya yana sha kamar yadda na saba ina yi masa ada. Na'am.
وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه.
Wa qala al-akhar, shi kuma ɗayan sai ya ce sahibu ta'am, mai dafa sauƙi abinci kenan, wa ismuhu Barham, shi kuma sunansa Barham. Inni sai ya ce ni arani ahmilu fawqa rasi khubzan, na yi mafarkin na ga ina ɗauke da waina a kaina, shi wannan wainan kuma takulu tsayir minhu, tsuntsaye sun sauka a kaina suna cin wainan nan. Mafarkin sai suka ce ka fassara mana, ka ba mu labari game da fassarar waɗannan mafarki, mafarkin nan ya dame mu, saboda haka fassara mana waɗannan mafarki don Allah.
نبئ بتاويله.
Na'am.
إنا نراك من المحسنين.
Inna suka ce hakika mu naraka, muna ganin ka minal muslimin, kana daga cikin masu kyautatawa, rayuwanka da movement ɗinka ya ba mu sha'awa ƙwarai. Na'am.
قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما.
Na'am. Kana sai ya ce da su la ya'tikuma ta'amu turzuqanihi illa naba'tukuma bitawili, babu wani abinci da za a kawo muku wanda za a arzuta ku da shi don ku ci, wato face kamin abincin ya zo ma sai na baku labarin sa. Duk abin da za a kawo muku na abinci gidan kurkukun nan, ba za a kawo abincin ba, wato sai na baku labarin cewa rana kaza lokaci kaza za a kawo abinci iri kaza. Alhali kuma ba wani time table da aka shirya cewa rana kaza abu kaza ya kawo, sai dai kawai ana zaune abin da ba a tsammani sai a gani kawai, kuma shi za a ci dole. Shi ne ke ce musu ba ma fasara wannan mafarki mai sauƙi ba, abincin da za ku ci ma nan cikin gidan kurkuku ba za a kawo muku shi ba sai na fassara muku mafarkin sa, sai na fassara muku cewa za a kawo abinci iri kaza ne kuma a rana kaza da lokaci kaza, in kun nemi in yi hakan din, wato ba ma wannan ba, ai wannan mai sauƙi ne, saboda haka wannan kada ku damu, zan fassara muku wannan mafarki. Na'am.
ذلكما مما علمني ربي.
Sai ce zalikuma mimma allamani rabbi, wannan yana daga cikin abin da Ubangiji na ya sanar da ni. Kaga sai gwada musu cewa ina samun wahayi daga Allah. Na'am.
إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون.
To daga masa wannan mafarkin gaba ɗaya sai ya gane cewa ɗaya daga cikin su za a kashe shi zai mutu bayan kwana uku. Bayan kwana uku rak za a fidda ɗaya daga cikin su, za ta fi aje a tsire shi, za a kashe shi zai mutu. Saboda haka shi damuwansa yanzu tunda waɗannan mutane ba musulmi ba ne, yana ƙoƙari ne ga cewa ɗayan ya mutu akan addinin musulunci. Wanda za a kashe shi yana so ya ga kamin a kashe shi ya mutu yana musulmi. Saboda haka sai fara masa wa'azi. Kun ga wato rai tana da wani abu, idan ka ɗauko damuwa ka zo wajen malami da damuwan nan, in ya tashi maka magana in ba kan damuwan ba ne ba za ka saurare shi ba, sai ka kaman zagin ka yake yi. Sai in ya faɗo kan damuwa ka sai ka kasa kunne kuma kana ji. Kamar malami tambaya kan wani abin da ya dame ka, sai ya tashi baka ansa kuma da wani abu daban, kaga ba za ka saurara ba, sai ka ji ya taɓo abin da ya dame ka tukun. To amma kalli hikima da basira da ainihin wato ƙwarewa wajen kira zuwa ga addini irin na annabawa, sai yana musu wata magana, yana gaya musu abin da ba shi dame su ba tukun, ba shi kawo su ba, kuma ba su gaji ba, suka tsaya suna saurarawa suna ji, ba su kuma ya kare har suka kusa ma su manta da abin da ya kawo su. Sai ce zalikuma mimma allamani rabbi, waɗannan abubuwa wato yana daga cikin abin da Ubangiji, zalikuma mimma allamani rabbi, wannan yana daga cikin abin da Ubangiji na ya sanar da ni. Sai ya ce musu inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billah, ya ce ni da kuke gani na bar addini aqida ta wasu mutane waɗanda ba su yi imani ba da Allah, wa hum bil akhirati hum kafirun, su waɗannan mutanen game da lahira ma su kafirai ne, ba ni ba su, ba na cikin addinin su. Na'am.
واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب.
Sai ya ce musu wata batu millata abaiya, ni ina bin addini ne na iyayena, aqidar iyayena nake bi. A sai aqida na iyaye in yayi daidai da addinin Allah ana bin iyaye akan addini. In kaga iyayenka akan addinin Allah wato kana koyi da su, ba da su kake koyi ba, da asalin wato addinin Allah kake koyi. Amma in suka karkace wa addini ba za ka yi koyi ba da su. Sai ya ce wata batu millata abaiya, na bi addinin iyayena, aqidar iyayena, Ibrahim sunan Ibrahima, wa Ishaqa da Ishaqa, wa Yaquba da Yaquba.
ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء.
Suka ce baya dacewa gare mu a ce mun haɗa wani da Allah, mu ba mu haka, mu aqidar mu ba mushrikai ba ne, mu ba ma shirka. Na'am.
ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس.
Sai ya ce musu wannan ina daga cikin falalar Allah gare mu kuma ga sauran mutane duka, domin za mu gaya mutane cewa shirka ba da kyau, su bar mushrikanci su dawo ga hanyar Allah, wato hanyar tauhidi.
ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Amma yawan yawan mutane ba sa gode wa Allah. Allah zai ba mutum lafiya, ya bashi abinci, ya rufa masa asiri, maimakon ya gode masa kawai in wata buƙatar sa bata biya ba sai ya ta zagin Allah ya ce ba kuɗi. Na'am.
يا صاحبي السجن
Sai ya ce ya ku abokan zama na cikin gidan kurkuku.
أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟
Sai ya ce arbabun mutafarriquna khairun, tambayan ku nake yanzu kowa ya kama abin bautawansa daban-daban shi yafi.
Wannan na bautan rana, wannan na bautan wata, wannan na bautan tauraro, wannan na bautan waliyai, wannan na bautan gunki. Kowa ya kama abin da yake bautawa, shi yafi. Amillahu alwahidul qahhar, ko duk gaba ɗaya mu tattaro mu zo mu haɗu mu bautawa Allah makaɗaici mai rinjaye, shi yafi. Na'am.
ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان.
Ya ce musu mata abuduna min dunihi, ba komai kuke bautawa ba wanda ba Allah nan ba. Duk abin da kuke bauta masa in ba Allah ba ne, mata abuduna, ba ku bautawa komai illa asma'an, sai sunan wadansu mutane kawai, kuma ba ku san su ba, ba ku san inda suke ba, ba ku san rayuwarsu ba, ba ku taba ganin su ba. Sammaitu muha antum, ku ne kuka sa musu suna, kuma ku da kanku kuka ce wai su waliye ne, su masu ceton ku ne, su kaza ne. Eh, sammaitu ma antum kenan wa aba'ukum, da ku da iyayenku, ma anzalallahu biha min sultan, alhali Allah bai saukar da wata hujja cewa a bauta ma wani Allah ba.
إن الحكم إلا لله.
Hukunci ba na kowa ba, hukunci na Allah ne.
أمر ألا تعبدوا إلا إياه.
Ubangiji ya yi umarni cewa kada a bauta wa kowa, kada a bauta wa gunki, kada a bauta wa rana, kada a bauta ma wata, kada a bauta ma waliyyi, kada a bauta wa kowa illa iyahu, shi kadai kawai za a bauta masa.
ذلك الدين القيم.
Sai ya ce wannan addini na musulunci kenan, wato shine addini ainihin tabbatacce, wato mai kakken addini, wacce in wanda mutum ya kama ta, ya kama wannan addinin, addinin zai kashi tiryan tiryan har zuwa cikin gidan aljanna, har zuwa gaban Allah.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Yace sai da yawan mutane ba su sani ba, in ka ce ga hanyar Allah sai su zama kai makiyin su ne.
صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tambaya daga Ali Muhammad Isa. Yace menene hukuncin mutumin da ya zagi mahaifiyar wata, mahaifiyar wani, shin don ka zagi nasa mahaifiyar yana da kyau ko laifi ne?
To idan wani ya zagi mahaifiyarka ko ya zagi babanka, an ce kai kada karama, domin wanda ya zage ka ba karama ba, ai ya zagi mahaifinsa ne, ya zagi mahaifiyarsa ne. Idan karama kuma ka zama ɗaya da shi kenan. Saboda ko an zage ka kai kada karama, shi yafi.
To tambayar sa na biyu ce idan mutum yana azumi sai ya yi ashar, azumin sa na nan?
Azumin sa nan, amma kuma a shan ina rage ladan azumi.
Tambayar sa na uku ce shin gaskiya ne Fir'auna ne ya fara sa babban riga?
Ba gaskiya ba ne.
Idan Fir'auna ne ya fara sa, to yaya hukuncin babban riga a musulunci?
To ai ba shi ba ne ma. In ya cika ka faɗi.
Yace da yin zina da caca wanne ne ya fi laifi?
Dukan su manyan manyan laifuka ne.
Shin gaskiya ne wai annabi bai mutu ba?
Ya mutu mana, in bai mutu ba ina yake? Akwai cewa wai ya fako, ina ka je ka ɓoye shi? Ma'ana ya fako wato ya ɓuya, ina ka je ka ɓoye shi? Ci gaba.
Shin wai annabi ba mutum ba ne?
A'a, ma'ana mutum ne. In ka ce mutum mutum aljani ne ko mala'ika ne?
Yace kuma ya kamata a kawo mutum kayan sata ya saya?
Bai kamata ba, sai inda ma shi barawon ne.
Sai kuma tambaya daga hannun Muhammad Abubakar. Yace ina hukuncin waɗanda suke taruwa guri guda kuma suna ikirarin su ahli sunna ne, daga nan idan mutum ya wuce sai su fara yi da shi?
To ya kamata su wannan ba kyau, ba halin sunna ba ne.
Yaya sallan mai karanta Alkur'ani ba ta tajwidi?
Sallansa?
Eh.
Sallansa na da kyau, sai ya ƙoƙari ya koyi karatun Fatiha da kyau, domin ka gan bai iya karatun Fatiha ba abin nan ba, in ba Fatiha ba sallah. Amma abin nan sallan suna da kyau, domin kaga abin nan wajibi ne mutane su koyi karatun Alkur'ani.